الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, muna ma Allah maɗaukakin sarki wanda ya cancanci ibada ta gaskiya, mai kyawawan sunaye da kyawawan sufofi, wanda babu wanda yake kamar shi ko abun kwatantawa gare shi, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Shine wanda ya samar da halittu duka, kuma shine mai sarrafa su ga yanda yake so. Allah shi ke da iko, ikon da ba a kusa da shi. Allah Maɗaukakin sarki shine maishi. Muna godiya ga Allah, muna roƙon Allah ya daɗe mu da alkhairi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sada mu da dukkan alheri a kuma duk inda alkhairin yake, kuma Allah ya azurta mu da san alkhairin da rungumar shi. Allah ya tsare mu daga sharri a duk inda yake. Allah kuma ya azurta mu da ƙin sharrin da nisantan shi da kuma ƙyamar shi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu daga ma'abota sharri a duk inda suke. Allah ya kare mu da abin da suke kullawa na sharri. Alhamdulillah, za mu tashi shafi na 73 a cikin wannan littafi mai suna Adda'u Waddawa, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda yake nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Fasalin da muke shine az-zunubu tutfi'u naral ghaira ko al-ghira, wato zunubi suna bici wannan ruruwa ko wuta, wato na kishi, kishi wanda yake wato tsaftatacce, abin yarda, wanda Allah ya yi umarni da shi. Sakamakon ayyukan laifi da saɓo suna tafiyar da kishin, sai mutum ya zamanto mara kishi. Kaga ya zame kamar dabba kenan, dabban ma waɗanda suke na baya. Wa qad sahha 'an annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya tabbata daga annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, hadisin da yake hadisi ne hasan, cewa annahu qala, manzon Allah ya ce: inna min al-ghaira ma yuhibbuha Allah. Daga cikin kishi akwai wanda Allah ke so, saboda yayi daidai da karantarwa addini, abin da Allah ya umarni, abin da manzon Allah ya tsayar ya kuma tabbatar. Wa minha ma yubghiduha Allah. Daga cikin kishi kuma akwai wanda Allah madaukakin sarki yake ki, yake kyamatarta, saboda ta saba wa addini, saboda abin ya wuce gona da iri, saboda abin ba kishi sunan shi ba, ya komo zargi ko ya komo wato rashin gaskiya. Fallati yubghidu Allah, kishi irin wanda Allah ke ki, fal ghairatu fi ghairi raiba, wato shine kishi wanda za a yi shi ba wanda zai zamanto cewa ya amfanar ba, wanda zai zamanto cewa babu wani amfanin da yake da shi a addini. Wa zakara alhadith, ya ambaci hadisin, ma'ana wanda yake ba abin yabo ba ne ba, abin ƙi ne da shi. Wa innamal mamduhu, amma abin da yake abin yabo na shi kishin, iqtiranul ghirati bil udhri, shine gwama wato kishi tare da uzuri. Wa yagharu fi mahallil ghira, sai yayi kishi a inda ya dace da ayi kishi din. Wa yu'dhiru, ya ba da hanzari, fi mawdi'il udhri, a inda ya kamata a ba da hanzari. Wa man kana hakaza, duk wanda yake kamar haka, fa huwa al mamduhu haqqan, shine abin yabo da gaske. Walamma jama'a subhana, a yayin da tsarkaken Allah ya tara sifatul kamali, sifofin cika, kulle ha baki ɗayansu, kana a haƙa bil madihi min kulli ahad, sai ya cancanci wato yabo daga kowa. Wala yablughu ahadun an yamdahahu kama yanbaghi la, ko babu wani wanda yake iya kaiwa yayi yabo a gare shi kamar yadda ya kamata. Ma'ana babu wanda zai iya yaban Allah kamar yadda ya kamata a yi wa Allah yabo. Babu wanda zai iya koɗa Allah kamar yadda ya kamata a koɗa shi. Bal huwa kama madaha nafsahu wa asna ala nafsihi, sai dai shi kamar yadda ya yabi kanshi, ya kuma yi yabo ga kanshi, ya wasa kanshi, ya yi yabo a kanshi. To fal ghayru, mai kishi, qad wafaqa rabbahu subhanahu fi sifatin min sifatihi. Mutum ne yake mai kishi, Kishin da yake abun so addini ya yi daidai da mahaliccin shi a wata sifa daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man wafaqa Allah fi sifatin min sifati, wanda ya yi daidai ya dace da abin da Allah maɗaukin sarki ya yarda a wata sifa daga cikin sifofin shi, qadatu tilka sifa, wannan sifa za ta yi mishi jagoranci, ilaihi, zuwa ga Allah, bi zimamiha, da ragamarta. Wa adkhalatu ala rabbihi, kuma za ta shigar da shi ga ubangijin shi. Wa adnatu minhu, kuma za ta kusantar da shi gare shi. Wa qarrabatu min rahmatihi, kuma za ta kusantar da shi zuwa ga rahmar Allah. Wa sayyaratu mahbuballah, kuma za ta mayar da shi abun da Allah ke so daga cikin bayi. Fa innahu subhana, domin shi tsarkaken sarki, rahimun, mai jin kai ne, yuhibbu ruhama, Allah yana son mutanen da suke masu tausayi, masu jin kai. Karimun, Allah mai karamci ne, shine wanda zai baka kuma yana murna. Ya baka abu kuma yana murna, ba wai ya baka akan dole ba, a'a, ya baka dan shi ne zaɓin shi da yardar kan shi ne ya ɗauka ya baka kuma yana murna. To Allah mai karamci ne, babu kamar shi. Amma yuhibbul kurama, Allah yana son masu karamci, domin shi Allah yana son ka roƙe shi, Allah yana son ka dinga daci, Allah yana son kullum ba ka da malaba, majingina, madogara, wato wurin da za ka zauna kai ta yi, kai ta yi, kana nan idan kana kan shi, kana nan koyaushe, duk wani motsin ka shi kake kallo, duk wani motsin ka shi kake tunani. Allah yana son kai mishi haka. Mun fahimta ai ko? In ya tashi zai baka, bakan da ya dan yana son ka, dan ya zaɓe ka, dan ka yarda da ba mai iya yi sai shi, baka da dabara, baka da wani ƙarfi, baka da wata malaba, baka da majingina, baka da madogara sai a wurin shi. To Allah maɗaukin sarki yana son ka. Kana yin tunanin akwai wanda zai yarda da kamar haka a cikin mutane ko a cikin halittu? Babu wanda zai yarda da wannan. Alimun, masani ne, yuhibbul ulama, Allah maɗaukin sarki na son malamai. Allah masani ne kuma yana son malamai. Wani irin malamai yake so? Masana sharri? A'a, masana alheri ko masu aiki da alheri. Malamai waɗanda suke sun san Allah, suna tsoron Allah, suna tsoron gamuwa da Allah a cikin mummunar hanya, a cikin mummunan hali, suna buƙatar gamuwa da Allah a cikin kyakkyawan hali, a cikin kyakkyawan yanayi, a cikin cikakkiyar ɗa'a a gare shi. To Allah yana son irin wayannan malaman wanda suke yada abin da ke cikin Alkur'ani ga mutane kyauta, su karantar da mutane kyauta, su fahimtar da mutane kyauta, su koya mutane karatun Qur'ani, su koya mutane fassara Alkur'ani, su faɗi ma mutane manufar Allah na abin da ya sauka a cikin Alkur'ani, su karantar da mutane sunna, su karantar da mutane fiqh na addini, su karantar da mutane ingantacciyar aƙida. Allah yana son malamai, amma waɗanda suke da irin wannan sifan, ba malaman gawa ba wanda za a haɗa baki da su a yi ayyuka na sharri. Allah baya son irin wayannan malaman wanda su za a haɗa baki a yi sharri, da su za a haɗa baki a cuci talakawa, da su za a haɗa baki a cuci al'umma, da su za a haɗa baki a zo da wani policy da zai wahalar da mutane. Ba za su yi attacking wannan policyn ba, in sun samu damar su yi attacking ɗin sai su nuna cewa daidai ne haka, a tafi tare da su. Allah baya son irin wayannan malaman. Ƙauyin, Allah maɗaukakin sarki mai ƙarfi ne shi. Yuhibbul mu'min al-qawi, yana son mumini mai ƙarfi. Wannan shine abin da muka rasa, abin da muka rasa kenan a wannan ƙasa. Mutum ya kwanta a yanka shi, ko mutum ya kwanta shi ma ɗayan za a kwantar da shi a yanka, a ce an baka wuƙa yanzu yankawa ne, ya yadda ya yanka saboda rauni. Wannan mutumin banza ne. Allah baya son wannan ɗabi'ar. Allah yana son mumini mai ƙarfi. Yana kallo a kwanta da matar shi, ba zai iya komai ba. A kwanta da ƴar shi, ba zai iya komai ba. Wai har labari an yi an ce wai za a kira ka a ce ka kawo ƴarka daji, a ce kuma ka je gobe ka dawo, ko ka tsaya a gama lalata da ita ka tafi da ita. Yau da za a ce menene yasa ke ma ashe marainiya? Da ce wallahi ni marainiya ce. Me dalilin da yasa kika zama marainiyar? Ce babana ya tsaya wajen kare ni aka kashe shi. Yarinyar nan har ta bar duniya ba ta taɓa mantawa da kai, domin kare ta aka kashe ka. Matarka ta aure Domin kare martabarta da darajarta aka kashe ka, ba ta taɓa mantawa da kai. Ko kai kanka, dukiyarka da ka yadda ka ɗauka ka ba 'yan iska ƙazanta wanda suke cikin daji marasa amfani mashaya, ka ce ka yadda da a bar dukiyar nan a sa 'ya'yanka a makaranta, a bar musu gidansu su yi zaune su ci gaba da abun nan. Kai dama za ka mutu kuma baka san lokacin ba, amma kana ganin lokacin yayi, in an kira ka ce ka ku ba su ko sisi, ku bari in Allah ya yi da sauran kwana zan dawo, in babu sauran kwana za su kashe ni. Menene in kai haka me ya rage ka? Me rage kan kai haka? To amma zuciyar ta lalace. To Allah baya son irin wayannan mutanen lalatattu masu matacciyar zuciya. Allah bai san mai matacciyar zuciya. Al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mumini mai ƙarfi ya fi alheri kuma ya fi soyuwa ga Allah daga mumini mai rauni. Ya tare ka zai ƙwace maka kuɗinka, kada ka ba da kuɗin. A kashe ka wurin kare dukiyarka ya fi ka kaskanta a ce an kwashe dukiyan ka koma matsiyaci kana miƙa hannu kana roƙo. Gara ka mutu da izzarka ka tafi da arzikinka ya fi maka alheri da ka koma haka ka komo kana bara. A ce za a yi lalata da iyalinka ka ce ki yi haƙuri, abinda Allah ya rubuta maka kenan, ya rubuta miki kenan, ni ma ya rubuta min a yi. Kana kallo duk sanda ka zo wurinta tana yin tunanin cewa kai dai ka sani ba ni kaɗai na taɓa, wato ka sani cewa ba kai kaɗai ka taɓa kaɗaita da ni ba, wani can datti ya kaɗaita da ni kuma ta haramtacciyar hanya. Kai da wannan kuma wannan muna yin kira zuwa ga abun nan don mutane su canja irin wannan abun. Mutanen Najeriya mutum miliyan 200 ne. Wannan barayi da suke daji ba su kai miliyan 1 ba. Ya za su gagare mu? Ba za su taɓa gagaran mu ba, sai dai in mun lalace, ba mu da haɗin kai, ba mu da tsayuwa. Kuma inda za su ƙara gane mu ma za su dawo cikin gari. Me yasa ba su iya zuwa cikin gari su zo su zobe, su zo su ƙona gidajen mutane, ko su ƙona abinci, ko su karɓe dukiya, ko su tafi da mutane su kora? Saboda dandazon mutane da ke ba su tsoro. To in ko ya tabbata suka gano ma a ko ina tsoro muke, haka za su taho suna yi. In sun taho ana gudu, su taho ana gudu, kowa ya ce ya yi ta kanshi. Wajibi ne mu tashi mu tsaya mu zama mutane. Wajibi ne mutane ku tashi ku tsaya ku zama mutane. Kada ka saki ka yadda a yi maka irin wannan mugun kisan. Dama za ka mutu, ba yanda za a yi ka ci gaba da rayuwa, za ka mutu ko kusa ko nesa. To kar ka saki ka yadda ka tafi a wulaƙanci, a wulaƙanci, a tozarce, ko a ce sai dai a yi ma matarka fyaɗe, ko kai a yi maka fyaɗe, ko ɗiyarka a mata fyaɗe. Kar ka yarda da a yi da duka, sai dai a yi baka da rai. Kuma ya zamanto cewa iyalanka mazansu da matansu, abinda ka karantar da su kenan, ka ce akan darajar ku, darajar da Allah ya yi miki, ki yadda ki rasa ranki da ki rasa wannan darajar. Kake yadda wani ƙato ya faɗa miki alhalin ba mijinki ba, ya faɗa miki wajen zai tsorata ki da makami, don zai tsorata ki ce zai raba ki da rayuwa. Ki yadda ki yi ƙoƙarin neman ran shi, in ba ki samu ba shi ya samu naki, kin yi shahada. Wannan wajibi ne mu karantar da iyalanmu irin haka, mu kuma yadda da haka, kada mu yadda da wulaƙanci. Allah maɗaukin sarki ya sa mu cika da imani. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Allah ya tsare mu da rauni. Allah ya tsare mu da rauni. Babu alheri a tsoro. Tsoro, kun taɓa jin an yi babi mai suna babun falalar tsoro? Tsoro bayi da falala, tsoro bayi da alheri, tsoro bayi da inganci. Wajibi ne a canja. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa huwa ahabbu ilayhi min al-mu'min ad-da'if. Mumini mai ƙarfi Allah ya fi son shi fiye da mumini mai rauni. Kuma muna da abin koyi a wurin manzon Allah, wannan shine faɗin shi. Wanda duk aka kashe shi wurin kare dukiyar shi yayi shahada. Wanda duk aka kashe shi wajen kare ran shi yayi shahada. Wanda duk aka kashe shi wajen kare iyalin shi yayi shahada. Kuma wallahi ya tafi ya bar daraja ga iyalin shi. Za su ce babanmu ya tsaya tsayin daka ne wajen kare mu ya mutu, mu ne sanadiyar ya kare mu ya mutu. Wallahi ba kai mutuwa wulakanci ba. Ya kamata mu san wannan.
Mumini ba mai rauni ba ne ba, bai kamata kuma da ya zama mai rauni ba. Allah Maɗaukakin sarki hayayyun, mai kunya ne, yuhibbu ahlal haya, yana son masu kunya. Jamilun, Allah Maɗaukakin sarki mai kyau ne, yuhibbul jamal, kuma yana son kyau. Allah Maɗaukakin sarki witirin mara ne, shi kaɗai ne, bai da abokin tarayya, bai da abokin zama, bai da mataimaki, bai da abun kwatantawa, bai da abun kamantawa, bai da daidai shi. Yuhibbu ahlal witr, yana son mutanen da suke ma'abuta wato mara ga al'amuransu. Wannan me yake nufi? Ba wai yana nufin cewa ya zaɓi makanan kaɗaici ba, ma'ana mutanen da suke yin abubuwa wanda suke girmama abin da yake mara. Walau lam yakun fi dhunubi wal ma'asi, inda za a ce babu komai cikin zunubai da sabo, illa annaha tujibu li sahibiha didda hadhihi sifat, sai cewa suna gadan mawasi kishiyoyin wayannan sifofin da muka ambata, wa tamna'uhu min al-ittisaf biha, kuma suna hana shi sifantu da su, la kafa biha uqubatan, wannan kada ya isa ya zama uquba. Fa innal khatara tanqalibu waswasa, wal waswasa tasiru irada. Domin me? Irin wannan abun wanda ke ɗarsowa, yake tasowa, yana juyawa ya zame waswasi, wanda kullum yana nan yana ta sake-sake cikin ran mutum, mutum ya rasa yadda zai yi. Waswasi kuma yana zamewa wato manufar mutum. Wal irada, manufa kuma, taqwa, tana ƙarfi, fatasiru azima, sai su zama abun da ya zama na dole. Thumma tafsiru fi'lan, sannan su zamanto aikin mutum. Thumma tafsiru sifatan, sannan su zame siffan mutum, lazimatan, wacce ko da yaushe tana tare da mutum, wa hay'a, da yanayi, sabitatan, tabbatacciya, rasikha, kafafiya. Wa hina idin, a nan ne ya ta'azzaru al-khuruj minhuma, sai ya fita daga cikin su sai ya buwayi mutum. Kama ya ta'azzaru alayhi al-khuruj min sifatihi al-qa'imati bi, kamar yadda wata siffofi da suke tsayayyu ga mutum, kamar a ce mai gajere ko mai kiba ko mai tsawo, ka san babu yadda za ya ce ya rabu da wannan siffar tashi wanda aka ji na ambata. To in mutum ya yi sakaci a ɓangaren abubuwan da ba a so, haka za su zame mishi. Wal maqsud, abun nufi, annahu kullama ishtaddat mulabasatuhu lidhunub, duk sanda mutum ya yadda ya ari mayafi na zunubi ya yafa, hakan ya tsananta gare shi, akhrajat min qalbihi al-ghira, za su fitar da kishi daga ran shi, ala nafsi, girin ɗin kishin da ya kamata ya yi ga kanshi, wa alihi, da iyalan shi, wa umumin nasu, da dukkan mutane, sai a fitar. Yana kallo ana yin ɓanna a gidan shi, bai damuwa, baya ganin haka laifi ne, bai damun shi. Shi ma yana yin ɓannan bai da na sani, yana kallon mutane suna yin ɓanna, yana ganin ma daidai ne aka yi. Wa qad tad'ufu fil qalbi jiddan, kuma wannan yana iya raunana cikin zuciya ƙwarai, hatta la yastaqbihu ba'da dhalika al-qabih, amma sai a waye gari baya ganin mummuna a matsayin mummuna, la min nafsihi wala min ghairi, baya ganin mummuna ne ya aikata, baya ganin kuma abin da wani ya aikata cewa yana da muni. Wa idza wasala ila hadha al-hadd, idan ya kai wannan iyaka, faqad dakhala fi babil halak, to ya shiga ƙofa kenan ta halaka. Wa kathirun min haula, da yawa daga cikin wa'annan, la yaqtasiru ala adam al-istiqbah, baya takaituwa akan rashin ganin munin abu, ba wai a nan ya takaitu ba, bal yuhassinu al-fawahish, sai ya dinga ganin ma cewa ayyuka na alfasha suna da kyau, wa zulma, kuma sai ya dinga ganin cewa zalunci abu ne mai kyau, li ghairihi, in dai ba shi za a wa ba, in dai za a wa wani shi ne. Wa yuzayyinuhu lahu, kuma ya ƙawata haka ɗin gare shi, wa yad'uhu ilayhi, kuma ya kira zuwa ga ayi, wa yahuthuhu alayhi, kuma ya kwadaitar akan ayi, wa yas'alahu, ya ma yunkurin yanda za a yi, fi tahsilihi, wurin tabbatar da shi. Wali hada, saboda haka ne, kana dayyusu, mara kishi ya zamo akhbatha khalqillah, shine mafi kazanta a cikin halittun Allah, Wal jannatu alayhi haramun, kuma aljanna ta haramta akan mutumin da yake mara kishi. Wa kadhalika mahallu zulmi, haka nan kuma bagire na zalunci, wal baghi, da ƙetare iyaka, li ghairihi, ga wani shi. Gani ai ko? Wa muzayyinuhu lahu, kuma ya zamanto yana ƙawatawa gare shi. To fanzur, ka duba, mallazi hamalta alaihi wa mallazi hamalat alaihi qillatul ghira, menene rashin kishi ya kai shi zuwa gare shi? Wa hadha, wannan, yadulluka, yana nuna maka, ala anna asl ad-dini al-ghira, cewa asalin addini ya gini ne akan kishi. Wa man la ghirata lahu la dina la, duk wanda bai da kishi to bai da addini. Wal ghiratu, kishi, tahmil qalba, ita ce ke tsare zuciya, zuciya ta zama mai rai. Fa tahmi lahu jawari, kuma zuciya sai ta tsare mai gaɓoɓi su zamanto gaɓoɓi masu kuzari wurin yi ma Allah da'a. Fatadfa'u su'a, su kuma gaɓoɓi sai su tunkuɗe mai mummunan aiki, wal fawahish, da kuma ayyuka na alfasha, ma'ana ayyukan ƙazanta, ayyukan asha. Wa adamul ghira, rashin kishi, tumitul qalba, tana kashe zuciya. Fata mutu lawul jawari, da zaran zuciya ta mutu to gaɓoɓi ma za su mutu. Wannan shine abin da kake gani. Alamun mataccen zuciya shine mutum a ce kwanta, yana ganin wannan ya kwanta an harbe shi, shi ma a ce zo kwanta, ya tawo ya kwanta. Kaga zuciya ta mutu sai ya shafi gaɓoɓi, shikenan ya zama lakwab kenan, ya zama kaman kaza, irin ka ya zama kaman kaza, duk sanda za a kama su ko su nawa ne ba sa bore, kawai zuwa kawai suke su kwanta kawai a yanka. Mutane sun zama haka. Wannan ya kamata da a yi nazari, domin idan aka yi nazari yau shekara nawa kenan, kusan shekara 10 ko 15, ya nuna cewa in ma kana sa rai ne, in dai daga gwamnati ne, gwamnati ba ta tare da wannan zaluncin da waɗannan ɓarayin suke yi, ba su tare da shi. Haka ne, mun yarda gwamnati burinsu su hana wannan satan. To amma abin da hanyar da aka biyo ya nuna mana mu ba mu samu gamsuwa da cewa wannan magana haka take ba, na cewa gwamnati za ta magance wannan barayin. Ba mu samu gamsuwa da cewa akwai niyya, an ɗora niyya na a tsarkake dazuka, a kori barayi, a kori 'yan Boko Haram, a kori duk wani wanda ke da makami a hannun shi. Asali wanda yake rubuce a wurin doka, ba ka mallakan makami sai da izini. To amma yanzu ga lokaci yayi, wasu an musu izini su ci gaba da riƙe makami, kuma an ba da hujjan cewa don za su kare kansu, kuma an san ba su da lasisi, kuma sun kashe mutane, ba a bibiyan su na ce to kun kashe mutane, da a bibiye ku a yi muku hukunci. Domin a ƙa'ida kai da kake aka kashe ma wani, to kai da aka kashe ma baka kai gwamnati iko ba, iko ne na gwamnati. Yanzu kai shaida ne za ka zama a wurin gwamnati, ka zo kai shaida na cewa an yi kisa, su kuma gwamnati su bi kadi su tabbatar da hukunci. To irin yadda ake yi, ba mu samu gamsuwa da cewa da gaske ake na a zo a hana abin ba. Akwai inda matsaloli suke, ko da ba ra'ayin hukuma ba, wanda kuma mun yadda ba ra'ayin hukuma ne na a dinga yin ɓanna ba, na a dinga kashe mutane, na a dinga wannan aikin. To amma ba mu samu gamsuwa da cewa ana yin abin da ya dace a yi ba. To kaga menene abin da ya wajaba? Kare kai wajibi ne. Babu inda a duniya aka hana kare kai, aka ce ai yanzu an hana muku ku kare kanku. Ko mu duba mu gani, wato ka yi nazari, ka koma, kada ka saki hankalinka ya tafi haka a iska, kada ka dinga tafiya kamar kana mafarki. Ka koma ka riƙe hankalinka, ka lura ka gani, baka ga cewa waɗannan da suka yi wa kansu 'yan sa kai ko 'yan banga ne ko masu ba da kariya ne da suke yi kullum, in barayin nan sun tashi magana a kansu suke magana ba, so suke gwamnati taimake su, su waɗannan a ƙwace makamin da ke hannunsu, amma mu namu abinmu da shi. Ko ba ku fahimtar haka ba? Abin da su suke nufi kenan. Mu yanzu menene matsalar mu? Kuna son za ku yi sulhu da mu, gwamnati ta ce tana buƙatar za a yi sulhu. To amma me matsalar mu? Matsalar mu 'yan sa kai a hana su, a kama su, a ƙwace makamansu. To ku fa naku, mun yadda a ƙwace makamansu, mun yadda a hana su, domin ba ma'aikata ba ne ba. To amma su ma duk a ƙwace makamansu.
Duk wanda aka ƙara ganin shi da makami, shi ma ya faɗa hannu, ya shiga uku. Kamar yadda yanzu da ni da kai, duk wanda aka gan shi da makami ba da izini ba, ya gama yawo, kashin shi ya bushe. Su ma a yi musu irin wannan, shine za mu samu gamsuwa. Mun yadda kuma a hana 'yan sa kai, duk a komo abu a yi wannan, to kaga za a samu zaman lafiya kenan. Wanda kuma duk aka gan shi da makami ba ta ingantacciyar hanya ba, mun yadda kowaye a mai hukunci saboda ya karya doka. To kaga wannan, tun da kaga ba a yi haka ba kenan, to babu gaskiya a cikin abin, ba da gaske ake yi ba. To amma akwai window na nan a buɗe ba a rufe ba, na cewa kana da dama ka zo ka nemi yadda za ka yi ka kare kanka, kuma bai saba wa shari'a ba, sai ka yi ƙoƙarin da ka yi wannan don ka kare kanka. Amma ba kullum ku zame kawai kamar kaza ba, da zarar an ce kawai kwanta, mutum kawai sai ya haka yana nan ya jira kawai a yanka. Buri ma yake wukar ta zama mai kaifi, nan da nan a yi a gama. Lalatacce, mutumin banza. Wannan ba abin tausayi ba ne ba, ba abin tausayi ba ne ba. Kada mutane su saki su yadda da wannan abin. Yawwa, kaga yawwa, kai ne zaka mutu kuma. Yawwa, ka san kashe ka za a yi kawai, to ka kai musu hari. Kana yi suna yi, nan da nan a yi abun nan. Amma Allah ya sa aka yi nasara, ai bindigan tana filin ta ƙi tashi kuwa. Dama mai wata ne fa malam, wallahi akwai wanda in ka riƙe shi haka bai iya kwacewa, in ka riƙe shi haka bai iya kwacewa. Akwai wanda in ka matse shi haka, wallahi inda za a yi awa 2 mutuwa zai yi. A haka ka riƙe shi gangan ka riƙe shi, wallahi shikenan, a haka za ka yi ka matse banza ka kashe shi. Amma kawai ka yadda kawai ya zo ya abun nan. Wani zubin ma an ce wasu sai ga cewa yaran su in ba sa nan, yara yan ƙanana yan shekara 10, su ma su zo da mugunta da keta, su dinga bin ku suna rafka da gora. In mutum ya ji zafi ma zai ga ana hawaye ana kuka. Lalatattu mutanen banza. Wannan Allah bai yarda da wannan ba. Akwai wani da na sani, shi ya gaya ma yan uwan shi ce wallahi ni dai in kama ni barayi suka yi, ba za a kawo ko sisi ba, lokacin mutuwa ta yayi ko kuma Allah ya bani nasara da in dawo, cikin biyu za a yi. Sai aka samu kuwa jarabawar shi sai ta zo ta nan ɓangaren. Tsoho ne ya kai shekara 65, sai barayi suka tafi aka bar su da guda ɗaya, da shi da matashi saurayi ɗan shekara 20 zuwa 30. Sai ya zo ya murɗe shi ɓarawan, ya ce zo ka karɓe bindigan, ko ba mu iya harba ba mu kwankwatse kan mu kashe shi. Shi kuma da ke ɗan iska ne, sai ya taka da gudu ya tsira. To a ƙarshe sai zo na gaya ma 'yan uwan da ya bar ɗan uwansa a daji, shine dawowar da bai yi ba. Kaga sun kashe kenan. Kaga wannan ai ba mutumin kirki ba ne ba na wannan. Allah madaukin sarki ya kare. Kaga ba mutumin kirki ba ne ba. To shi yasa wajibi ne mu canza duk irin wayannan abubuwan, wajibi ne mu canza. Allah ya mana taimako. Abun yana da ban takaici ba kaɗan ba. To kamar yadda ka ce wannan profesan Dr. Musa, lalle ne bai kamata a ce wani shi zai ne kai ka tabbatar da mutuwa za ka yi ba, a ce amma bari a zaɓa maka mutuwa, a ce to yanka ka za a yi, ko kere ka za a yi, ko rataye ka za a yi, ko da bindiga za a harbe ka. A'a, ba dai mutuwa zan yi ba, to bari mu gani mutuwa yanzu ni ban sani ba zan yi ko ba zan yi ba, dan ni yanzu ban sani ba. To amma a jaraba a je zuwa, in Allah ya taimake ka ma aka zo harba bindigan ta filin, shikenan. Kaga in kai kan mutum ka riƙe shi ka danƙi makogaro, in ka danƙi makogaro shikenan malam, ka gama da wannan. Ga haƙori Allah ya baka, kakka damu da ko ka haɗiye jini ba kai laifi ba, ka sa ka ciza sosai, kai kamar mahaukaci, sai kaga ka kai shi da wannan abin da za a yi. Allah bai shi in sun dawo kawai ka ce kai kai misali, in Allah ya nufa za ka rayu ka rayu, iyakar kenan. Allah ya wa mutum daraja, ka yadda ka wulaƙanta kanka. Allah maɗaukin sarki mana maganin wannan fitina. Allah kuma ya kawo mana jama'a ta kirki, jagorori wanda za su tabbatar da alheri da adalci. Allah ya kawo mana ire-irensu. To alhamdulillah, za mu tsaya a nan ko? To inda za mu tashi Wa hadha yadulluka ala anna asl ad-dini al-ghira. Wannan yana nuna maka cewa asalin addini shine wato kishi. Wa man la ghirata lahu la dina la. Duk wanda bai da kishi bai da addini. Fal ghiratu, kishi, tahmil qalba, ita ke tsare zuciya. Fatahmi lahu jawari, zuciya kuma ta tsare mai gaɓoɓi. Fatadfa'u su'a, sannan kuma su tun gaɓoɓi su tunkuɗe mai mummuna, wal fawahisha, kuma su tunkuɗe mai alfasha. Wa adamul ghira, rashin kishi, tumitul qalba, ita ke kashe zuciya. Fatamutu lawul jawari, da zaran zuciya ta mutu to gaɓoɓi ma duk za su mutu. Shi yasa za ku ji cewa na zuciyar shi ta mutu, ga yi san kace can ƙato bai iya aiki, sai dai ya tashi ya bara, sai dai ya dinga yawo yana roƙo. To zuciyar ta mutu sai ya affecting gaɓoɓin. Fala yabqa inda daf'un albatta, to daga nan ne bai iya tunkuɗe wa kanshi komai, bai iya yi ma kanshi komai kai tsaye. Wannan za mu dakata a nan, sai mu tashi wa mithlu al-ghira fil qalbi mithlu al-quwwa. Misalin kishi a zuciya misalin ƙarfi ne a gaba. Wannan shine za mu tashi nan ɗin da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah muke roƙo da ya datar da mu, Allah kuma muke roƙo da ya ba mu kariya. Allah ya kare mu daga dukkan miyagu a ko ina suke. Allah ya tsare mu da tsarewan shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.